To a halin yanzu dai mutane sun tuna da shugaban ƙungiyar Shi'a Malam Ibrahim Zakzaki tare da matarsa Malama Zina da gwamnatin Najeriya ta kama su ta kuma kulle su a kurkuku, wanda ƙungiyar Shi'a ta fassara lamarin da tsantsar rashin adalci. Hakika abubuwa da dama sun faru a baya wanda gwamnati ta fassara yunkurin 'yan Shi'a da cewa 'yan ta'adda ne masu tada zaune tsaye, inda har wata rigima aka yi tsakanin sojoji da 'yan Shi'ar, wanda a lokacin ne aka kashe mutane masu tarin yawa daga cikin 'yan ƙungiyar ta Shi'a.
Biyo ni mu zam ɗaya.
To sai dai tun lokacin da gwamnati ta garkame shugaban ƙungiyar a magarkama tare da matar tasa, har izuwa wannan lokaci ba a sake su ba kuma ba a yanke musu hukunci ba, kuma yanayi ya nuna cewa suna cikin matsanancin hali da takura gami da rashin kulawa. Suhaila ya ce ga Sheikh Ibrahim Zakzaki ta yi wani ƙarin haske akan halin da iyayen nata suke ciki a halin yanzu. Bari kuma ku ji abin da take cewa.
Sunana Suhaila Ibrahim, yarinyar Malam Ibrahim Zakzaki da Malama Zina da suke tsare a hannun gwamnati yanzu tsawon kwana sama da 2000. Wato ana neman kusan shekara 6 kenan. Ta san ce rayuwarmu a wannan kwana 2000 da aka yi da aka share da riƙe su. Da wahala kuma tare da tashin hankali da kuma matsar da abubuwa da yawa tattare da shi, saboda ko kawai ana zaune kalau a ce lafiyansu kalau sai ya zama mutum an raba shi da iyaye, ba za ka iya zuwa, ba za mu iya zuwa mu gansu ba, sannan ba za mu iya, su ma ba za su iya samu su gan mu lokacin da suke so ba, ba za mu iya magana da su lokacin da muke so ba, ba za mu iya kulawa da su ba yanda muke so. To abu ne na tashin hankali, balantana kuma ma an kawo hari ne aka raunata su, sannan aka ɗauke su aka riƙe su, sannan duk tsawon wannan lokacin ba a ba su kulawan da suke buƙata ba na abin da ya shafi lafiyarsu. To akwai tashin hankali, duk da mu muna waje amma muna tunanin halin da suke ciki ko da yaushe. To, shi kuma batun ganin su, ana samu ana ganin su. Kwanakin bayan nan dai musamman kusan shekara ɗaya da wani abu haka zan ce sama-sama ake iya ana ganin su. Kafin nan da ana ba da daman a gan su kaman akai-akai, sannan kuma amma ba mu dama mun je mun zauna da su zuwa tsawon wani lokaci da har ana iya taimaka musu da ana iya musu abubuwa, kula da su, a yi musu wasu abubuwan da suke buƙata. To amma yanzu unfortunately ba a ba da daman wannan, ana iya zuwa a gansu ɗin da yawa, ko kuma ba ma a ba da daman ko wani ya zauna tare da su ko a kula da su, duk da cewa halin da suke ciki na rashin lafiya da sauransu. Dukansu suna da fragments and bullets a jikinsu yanzu tsawon duk wannan shekarun wanda ba a yi komi akan cirewa ba ko wani abu ba. Har yanzu kuma a sanadiyan hakan suna ta samun matsaloli daban-daban. Sannan kuma idan shi, kamar yadda mun sha faɗi a da, idan shi ya rasa ido ɗaya, sannan kuma wanda yake nan ɗin likitoci sun yi warning cewa zai rasa shi idan ba a yi komi ba, kuma har yanzu ba a yi komi ɗin ba, ba a ba da dama a iya yi komi a kai ba. Mahaifiyata kanta ita ma tana fama da rashin lafiya daban-daban, amma babban ina jin rashin lafiyar da kila za a ce yana damun ta kafanta da yake ciwo, wanda kuma shi ma a lokacin da aka yi abin a 2015, a lokacin an yi, likitoci sun tsara cewa za a yi mata aiki a 2016. To amma saboda abin da ya faru da kuma tsare su da aka yi bai yiwu an yi hakan ba. To kuma har yanzu bata samu an mata wannan aikin ba, yanzu ma bata tafiya aiki din da za a canza mata kokon kafanta ne, gwiwanta. Babban fatan mu shine a sake su, tunda shi kan shi case ɗin abin da aka ce an riƙe su a kai, to an saki duk wani wanda aka tuhuma da abin, an ce ai ma saboda ba evidence, to ta iya za a yi a riƙe wayanda aka ce su suka sa a yi abin? To shine dai wannan babban fatan mu, a sake su.